Tambaya ce da kusan addu'a take buƙata da kuma shawara. Cewar ita tana zaune da mijinta, amma kuma sau da yawa kawai tana jin ta tsani mijin nata. Wannan ba ita kaɗai ba, da yawa ana samun irin wannan. Kuma wannan shi yake jawowa ka ga mace ta daina yi wa miji biyayya. Duk abin da zai sa ta taƙi, duk abin da ta san shi zai faranta mar ko yana so ta ƙi, saboda tana jin ta tsane shi. To shi tsanar mutum yana zama ta dalili ɗayan biyu: ko dai shi mijin yana yi mata abin da bai dace ba. Kun san wannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mana: jubilatil qulubi ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdi man asaa ilaiha. Manzon Allah ya ce Allah ya halicci zuciya akan san mai kyautata mata da kuma kin mai munana mata. Me yasa idan mace da saurayi ana layi ba a yi aure ba, za ku ga soyayya kamar su kashe kansu? Zai kira ta da asuba ya ce ya tashe ta da asuba, zai kira ta ƙarfe 7 ko 6, zai kira ta ƙarfe 9 safe, zai kira ta ƙarfe 10 safe. Wata ma ba ta sanin adadin yadda suke waya da mijin. Wani duk lokacin sallah sai ya kira ta, ya tayar da ya ce mata, "Kin yi sallah kuwa?" An gane? Amma kuma da an yi auren, sai kaga sun zo har sun fara kawo wani ƙara, suna so a musu sulhu. Me yasa? Yanzu an je an zauna. Da ai tana gidansu ne, in kin ga ta tambaye shi abu sai ta ɗau, sai in ya ga dama ya mata kyautatawa. Yanzu kuma fa, ai babu abin da ɗan adam ya fi so a rayuwarsa kamar ya ga kuɗi kullum yana shigowa, ko kamar ya ga kuɗi kullum shigowa yake. To ran da ya zama kuɗi fita suke fa, daɗi yake ji? Ba daɗi yake ji ba. To a daidai wannan lokacin ai da an yi aure, kawo kaza, kawo kaza, kawo kaza, kawo kaza, yanzu kuma sun ɗaura shi da shi. Inda in ya wayi gari da 2,000, iya zai iya je ya ci taliyar 500, shikenan komai ya wuce, dubunsa da 500 zai ta yawo da ita. Da yanzu matar za ta karɓe 2,000 har ta nemi ƙari. An gane? Inda 2,000 ya dawo gida, yanzu zai ji cewa to in ya tashi fita sai dai ya fita babu ko sisi. To wannan yana daga cikin abin da ke sabbaba matsala tsakanin mata da miji. Kuma ku za ku iya fahimtar haka in kina zanne da miji, da kin mas duk hirar da kuke kuna dariya, da kin masa zancen wani abu na kashe kuɗi, yanzu nan za ki ga ya canja, ya ɓata rai, ya canja, saboda ya ji kuɗi zai fita. Ai shi yasa za ku ga zaman lafiyar mata mai sana'a wanda take da hanyoyin samu, ba komai take tambayar miji ba, da kuma zaman lafiyar matar da ita ba ta komai sai kullum sai abin da mijin ya bayar, ai yana bambanta ko? Ko baya bambanta? Iya bambanta. To kila akwai abin da ita wannan mijin yake take so mijin ya dinga mata, baya mata, ko mijin yana mata wulakanci ko cin mutunci ko wani abu. To Annabi ya ce duk wanda baya kyautata maka dole ka ji ka tsane shi. To na biyu kuma kila ya zama sharrin shedan, ya mijin yana kyautatawar, yana komai, amma shedan ya zama ya zo ya shigar da wani abu a cikin. To wannan mace abin da ake so ta yi ta kai zuciya nesa, ta yi ta a'uzu billahi minash shaitanir rajim a rayuwarta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ta yawaita yi. Saboda ya taɓa faruwa a zamanin manzon Allah sallallahu Wata mace ta auri wani miji. To da ta aure shi, kun san baka gane fari sai idan ga baƙaƙe, ko kuma baka gane baƙi sai in ga farare, kuma baka gane gajere sai in ga dogo, kuma baka gane dogo sai in ga gajere, ko? A fadiddun bididdun, fadiddun bididdin hayyara al-aqla wal lubba. To, a daidai wannan gaba, ita ta aure shi saboda da bata taba kallonsa a cikin mutane ba, shi kaɗai yake zuwa gunta. Shi gajere ne, amma bata gane gajartar tasa ba sosai. Bayan an ɗan samu lokaci sun yi aure, suna zanne da shi lafiya kalau. Ita kuma mace ce wadda ta fi son dogo. Kawai rannan ta fito waje sai ta ga mijin nata tare da abokansa suna tafiya. Sai ta ga kowa ya fi shi tsayi, shi ne ɗan gajere a cikinsu. Wannan kallon nasa da ta yi, sai ta ji ranta ya ɓaci. Dama yanzu wani gajere ne haka, tun da ban gane ba, sai yanzu da ya shiga cikin doki. Ta taho gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce, "Ya Rasulullah, inni akrahul kufra fil islam." Ta ce, "Ya ma'aikin Allah, ina kin kafirci a cikin musulunci." Annabi ya ce, "Me ya faru?" Ta ce, "Na ga mijina wani a cikin abokansa suwana suwana suna tafiya, amma ban taɓa ganin gajartarsa ba sai yau. Don haka na ji na tsane shi, na gan shi kamar in tofa mar yawu nake ji." Ta ce, "Ya Rasulullah, ko a raba auren nan ko kuma wallahi ba zan iya bin sa ba." Annabi ya ce, "To, za ki iya mayar masa sadakinsa?" Ta ce, "Eh." To da annabi ya kira shi dai, annabi bai buɗe mara bayanin da ta yi ba, saboda ai ransa zai ƙara ɓaci. Sai annabi ya ce masa, "Wane, eh, ka saki wanci, ka haƙura da auren, za ta mayar ma sadakinka." Shi kenan. Shi kuma tun da manzon Allah da ya faɗa ya yadda, ya ba ta, ya sake ta, ita kuma ta mayar masa sadakinsa, shi kenan, magana ta wuce. To kun ga sau da yawa wani lokaci ɗin a tsanar tsakanin miji da mata akwai sababi. Allah subhanahu wa ta'ala ya zauna da ma'aurata lafiya. Wallahu a'lam.